أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci na Jami'u Zunnurain Usman bin Affan radiyallahu an da yake nan unguwar Gidan Igwai a Sabon Fegi, jihar Sokoto, wanda wannan yammaci na Alhamis yana daidai da 20 ga watan Jimada Asani, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 11 ga Disamba, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in sahha, shekara ta 2025, inda a wannan yammaci na Alhamis, yammaci ne da muke karanta littafin Mukhtarul Ahadis, wanda a satin da ya gabata mun kwana a hadisi na 28. Za mu tashi sabon shafi, hadisi na 29, shafi na shida, insha Allah ta'ala. Da yake kodayaushe almajiri mai karatu ko mai karantarwa yana da kyau ya rinka yin waiwaye a don tafiya, ya rinka bin karatuttukansa yana saurare. Yana yawa akwai inda za ka samu.